Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Haidar, kashi na 17 na marubuciya Maman Nura Loda, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Halima ce ta kama hannun Yaya Haidar ta ce, "Yaya, please, ba Matu bace, akwai bambanci mai yawa. Ka kalli fa, Matu ba ta iya tsaya babu dan kwali bare kuma hijabi, amma ka kalli irin shigar wannan fa." Haidar ne ya ce, "Matu ce, kila dai akwai abin da ya faru da ita. To shikenan, tashi mu koma gida." Haidar na koma gida ya zaunar da Zara ya ce, "Zara, gobe za ki koma Canada. Zan riƙa zuwa kawai ina ganin ki." Zara ce ta ce, "Saboda me? Ya kamata ka faɗa min gaskiya ko ni wace ce. Me yasa nake ji kamar wancan guy ɗin gaskiya ya faɗa? Ina jin wani iri a cikin zuciyata, me yasa bana iya tunawa da komai sai abin da ya faru shekaru 3 da suka wuce?" Dr. Haidar ne ya ɗere ya ce, "Zara, me yasa kike so ko da yaushe ya riƙa maimaita miki magana ne? So nawa kina min tambaya ina ficewa ke kanwata ce. Me yasa to ban san iyayena ba? Ina son fa na san gaskiya." Wata tsawa ya daka mata ya ce, "Ki mini shiru." Tashi ce tana kuka ta shige ɗakin ta ta kulle. Shi ko riƙe kai a ran shi ya ce, "Me ke shirin faruwa da ni ne? Me yasa Zara take so ta yi mini haka? Gaske kenan Zara tana da aure? Ni da aka bani ita a Adamawa ban taba tunanin zan ga wanda ya santa a Lagos ba. Gaskiya ba zan iya barin Zara ba." Tashi ya je yana buga ƙofa amma ta ki budewa. Zara kuwa babu abin da take tunawa sai inda Haidar ya ce mata ita matar shi ce har da hawayen shi. Shi ma dai a ɓangaren Haidar hakan ne. A bakin wanda ya tsaya yana tuna rayuwarsa ta baya shi da Matu. Murmushi yake ya ce, "Matu, ashe zaki iya manta da ni kenan? Wallahi ba zan bar ki ba sai kin dawo gare ni." Matu ko tunani take yi. Ila ya san abin da bata sani ba. Kiran Halima ya a waya tana ɗagawa ce, "Please, jiya na jikin ce kin taba ganin wannan mutumin?" Ta ce, "Idarta ne da ta Haidar sunan shi, na taba ganin shi a asibitin da Isa ya kai Matu." Haidar ne ya ce, "Na gode." Washe gari ko ofis bai je ba, da asibiti ya tafi. A lokacin da Haidar bai shigo ba sai da ya jiran awa 2. Da Haidar na zuwa yana buɗe ofis ɗin shi, Haidar na bin shi a baya. Bayan sun zauna, Haidar ne ya mika mai hannu ya ce, "Da farko dai ina son in faɗa maka, Zara matata ce, sunanta Amatullah ba Zara ba. Ban san inda kuka haɗu ba, but ina son maka godiya domin ko baka faɗa ba na san ka taimaka mata, domin na san kila da ka tsince ta tana halin neman taimako ne. Please da Haidar, ka yi haƙuri ka bani matata, ba zan yi rabuwa da ita ba." Da Haidar ne ya murmushi ya ce, "Allah ko? To ina son ka sani, kama daina cewa ka san Zara, domin kuwa Zara kanwata ce." Haidar ne ya ce, "Ba zai yi ba, da idanuwa na in ga matata kuma ka karyata min zuciyata, domin kuwa ba za ta yi min ƙarya ba. Zara ita ce Matu, domin Matu tana da wani tabo a hannunta da kuma mazaunanta, kuma idan na ga wannan tabon a hannun Zara, kuma na ga wannan tabon a hannun Zara wanda ya nuna mini Amatu ce." Dr. Haidar ne ya dunkule hannu cike da kishi, zuciyar shi na ta farfasa saboda jin abin da Haidar yake faɗa mishi. Kenan ya gama sanin jikin Zaran shi. Haidar ne kalla ne shi yanda ya dunkule shi ya murmushi kamar ya san tunanin da yake yi. Ya ce, "Ai ban gama baka labarin su ba. Soyayya ce a tsakanina da Matu wanda komai tare muke yin shi. Kaddara ce kawai ta riga fata har Matu ta je taimakon wasu aka tura ta cikin ruwa. Wannan kishin da na gani a fuskar ka ya tabbatar min son Matu kake yi. To ka ajiye wannan son. Ina mai baka haƙuri ka bani matata, domin babu abin da ya sai raba ni da matata." Haidar ne ya tashi ya je windo ya ce, "Shekaru 3 ya ci a ce aure ya lalace tsakaninku. Ni ban damu ba, amma Zara ta wace." Haidar ne ya miƙe ya ce, "To shikenan, na za mu gani. Na baka nan da kwana 3 zan yi wa Zara abin da ban yi a baya ba. Kuma Matu da kanta za ta nemi ta dawo gona. Na yafe maka. Na yafe maka rungume ta da kake yi da taɓa ta da kake yi a baya, domin na san bisa rashin sani ne hakan ta faru. Amma daga yanzu idan ka ƙara taɓa ta ban yafe maka ba."
Dr. Haidar ne ya kalle shi, ya da ya ce, "Na barka lafiya. Kwana 3 na baka kacal ka damun da ita da kanka ko in ƙwace ta da ƙarfin siya." Yana gama magana ya bar ofis ɗin. Dr. Haidar ne ya bugi tebur ya ce, "Dole mu koma Kanada, ina son Zara, ba zan rabu da ita ba." Haidar na fita cikin sa'a sai ga Matu na shigowa asibitin. Karasawa ya ce, "Matu, ya aiki?" Kallon shi ta ce, "Zara dai." Ya ce, "Idan ba za ki damu ba, ina son yin magana da ke." Ta ce, "Ina jin ka, sauri nake yi, yayana yana jira na." "But ai ba a nan ba, please ki bani dama mu je wani wurin da babu hayaniya." Ta ce, "Shikenan, mu je." Ya ce, "A'a, a cikin motata." Gidansu ya kai ta, tare da yana fakin ya zaga ya buɗe mata, ta yi murmushi ta ce, "Na gode." Kallon gidan take yi, ya ce, "Karki damu. Na ga haka makina wani ɗari-ɗari." Ta ce, "No, ba tsoro nake ji ba. Kawai dai ina jin wani abu ne a cikin raina." Murmushi ya ce, "To mu karasa ciki." Ciki suka shiga, Zara ta fara riƙe kai, jiri yana ɗibar ta. Tafiya ta yi kamar za ta faɗi, ai da sauri ya taro ta, a ran shi kuwa da yake Allah ya bashi sa'a. "Ya kike ji ne, ko ba za ki iya tafiya ba?" Zuwa ya zauna da ita ya ce, "Bari in ka miki lemo." Zuwa ya dawo da lemo da kofi biyu ya ce, "Matu, ki yi haƙuri. Ni mijinki ne, na aure ki tun kina shekara 17." Labarin komai ya bata tare da kwaso mata hotunan su. Matu na ganin hotunan sai riƙe kai take kamar mai son tuna wani abu. Ƙarshe ma sumewa ta yi. Hankali ya tashi yana girgiza ta, ya ma rasa me zai yi mata. Gashi ba ya son ya kai ta asibiti, gani yake yi kamar za a sace mata shi. Kawai sai ya tashi ya je ya ɗauko ruwa a firji ya yayyafa mata. Bude ido ta ta sauke a kan shi tana hawaye. Ya ce, "Matu, kin tuno ni? Matu, ki yi magana mana dan Allah." Matu ce ta gyara zama ta ce, kallon shi ce ta ce, "Mista, ko ma dai waye sunanka, ni ba matarka bace. Wani miji ne zai yi wa matar shi abubuwan da ka yi wa Matu?" Kama hannunta ya ce, "Ai daga baya mun shirya Matu, kafin ki tafi ki bar ni. Ya kamata ka gane matunka ta daɗe da mutuwa, ni suna na Zara." Kallon ƙwaya idon ta yake yi, ya ce mata, "Ina zuwa." Tashi ya bar falon ya samu wuri ya laɓe yana leƙanta bayan ya tura Mati. Da gudu Mati ya je yana hawa jikinta. Rungume Mati ta tana kuka ta ce, "Na yi missing ɗinka Mati." Ya ce, "Kenan ta dawo hayyacinta take neman raina mu hankali. To wallahi yau sai na amshi haƙƙina a matsayinki na matata ko ta halin kaka." Sakowa ya tana jin tafiyar shi ta saurin ajiye Mati. Zuwa ya zauna kusa da ita ya ce, "Zara, ko ba haka kika ce sunanki ba? Na yi tunani na ga bai kamata in takura rayuwarki ba tunda ke ba Matu bace. Ya kamata in yarda Matu ta bar duniya in yi aure a buna." Ya kare magana yana tsare ta da ido. Cikin jin haushi ta ce, "Me yasa maza ba su da alƙawari ne? Yanzu ko mutuwa ta yi ai ya kamata ka rayu babu aure, amma saboda rashin alƙawari za ka yi wani auren." Ya ce, "To ke ina ruwanki? Gaskiya ni babu ruwana, amma ka nuna mini banɗaki yanzu." Nuna mata yi da hannu ta tashi ta shiga. Murmushi ya ce, "Halinki yana nan, duk lokacin da aka yi miki maganar kishiya sai kin je banɗaki." Tashi ya yi a gurguje ya je ya ɗauko wani tablet ya saka mata a cikin lemo. Ya girgiza sannan ya zauna. Fitowa ce ta kalle shi ta ce, "Da gaske aure za ka yi?" "Imana." Wani murmushin ta ja ya ce, "Waya abin ya dame ki ne?" "Ai yar uwata zan aura, sunanta Zainab." Mace ce ta fashe da kuka ta ce, "Ai na daɗe da sanin kuna cin amana ta. Yarinyar nan mai dogon baki ita kake so ko? Ya aka yi kika santa?" Kuka ta ci gaba da yi ya ce, "Yarinyar nan daɗi ne ya miki yawa, yanzu zaki yi mai dalili." Lemon ya ɗauka ya kai mata baki ya ce, "Sha lemo ko zaki ɗan ji daidai." Babu musu ta karɓa ta shanye shi ta sannan ta kwanta. Kunna TV ya fara kallo, yana yi yana satar kallonta. Ko minti 20 ba yi ba ta fara juye-juye. "Lafiya dai ko?" Ta ce, "Ciki na ne yake ciwo, ka taimake ni." Tasowa ya ce, "Ina ne yake miki ciwo?" Nuna mai inda yake mata ciwon tai. Nan ya dan fara daddanna mata a hankali. Ai jije kamar yana kara mata sai kawai ta rungume shi tana sakin kuka. Ai kuwa shi ma rungume ta yake, dama kaɗan yake jira. A ranar kuwa sun nuna wa junansu soyayya ba kaɗan ba. Kallon ta kawai yake yana murmushi, riƙo hannunta ta ture shi. "Mene yake son hukunta ne? Watan kin dawo hayyacinki amma shine kike neman ki jizga ni ko?"
Murmushi ta ce, so nake in ga ko kana so na. Matu haukacewa ne kawai ban yi ba da na rasa ki. Rungume shi ta ce, ya Haidar, ka yi haƙuri. Ni ko da na farfado ban san abin da ya same ni ba, da na tambayi Dr. Haidar sai ya ce min hatsari ne, kuma na shekara bana magana. A lokacin sai ya zamto na manta komai. Komai koya min ake yi. Nan ya samo mini malami mai koyar da ni. Rungume ta ya ce, ke ce ba kya jin magana, sai da na ce miki kar ki je amma kika ki. Taimako ne fa, to yanzu ina ita Sadiya take? Haidar ya ce ta rasu, domin na tabbata gawarta ce aka binne a matsayin taki. Domin a lokacin babu wanda ya san ko biyu ne a mota. Mata ce ta fashe da kuka ta ce, Allah ya ji kanta, kar ki damu, yan sanda sun kuɓutar da sauran yaran, ita kuma Hajiya ni da kaina na tura ta cikin ruwa. Iyayen Sadiya sun zo kuma sun yi nadamar tura yaran su aikatau da suke yi. Sai a lokacin ma na gane ku biyu ne a motar, domin da iyayen yaran suka zo su iyayen Sadiya ba su ga Sadiya ba, sai Anti Bola ta ce tare kuke, yanzu tana prison. Mace ce ta ce, kai, iyaye da dama sun yi sanadiyar lalacewa tarbiyyar 'ya'yansu, to me ya ribar aikatau ne? Ya ce Allah dai ya samu dace ya kuma kare mu. Ta ce amin. Shi ya taimaka mata ya kai ta ban ɗakin, tare suka yi wankan suka fito. Ta ce ya kamata in koma gida, kar da ta Haidar ya fara nema na. Ai baki da wani gida da ya wuce nan, kina fita kafa ta kafarki. Shago bai fuska ta ce, but ka san bai kamata. Katse ta ya ce, kin ga ki ya haƙuri Matu. Shiru ta ya ce, ki shirya mu je mu yi mai bayani, daga nan mu je gidan momi, jibi sai mu je ƙauye ko? Ta ce to. Shiryawa ta cikin riga da siket ta fara tafiya, domin kuwa riga da siket ɗin mata manta yadda ake sa su, zaman Kanada gabaki ɗaya ƙananan kaya ne kayanta na sawa. Ta tsokanar ta yake ta yi, ita kuwa bata kula shi ba. Wayarta ce ta fara ringing, ta ɗauka, tana ɗagawa ya ce, Zara, ina kike ne? Ta ce gani nan zuwa, kana gida ne? I Zara, ke nake jira fa, za mu koma Kanada, gani nan zuwa. Haidar ne ya kyalkyale da dariya jin abin da ya ce. Yana dariya yake cewa lalle yau kishi zai kashe shi, har da wani cewa za ku tafi Kanada, to kafar ki kafata. Ta ce maganar gaskiya ya yi ƙoƙari da ni, ya koya min karatu, ya kamata kai mai godiya. Haidar ne ya rungume ta ta baya ce, ni dai ban gode ba domin ya canja min ki, sai wani turanci kike min, ya sa kin karo wulakanci. Jan jikinta dai ta ce, yaya da gaske fa nake yi, wallahi an kunya nake ji da zan nuna mai kai nake so. Haidar ne ya ce haka ne, to mu je sai ki zaɓe shi tunda shi kike so ba ni ba. Ya ƙare magana da juya mata baya. Ta ce kana ganin akwai ranar da zan so wani a duniya sama da kai? Kai nake so, kai ne muradin zuciyata. Murmushi ya juyo da ita ya ce na gode, amma kar ki ƙara bari na, idan ba haka ba ni ma za ki rasa ni. Rufe mai baki dai ta ce za mu mutu tare ne, mu rayu tare. Mayafi ta ɗauka kawai ya ƙwace ya ajiye, ya mika mata hijab. An daina bar min jiki, gatti suna gani. Murmushi ce ta ce yaya ka fiye kishi da yawa. Ya ce ai ban kai ki ba, ke da kin ji maganar kishiya sai zawo ya kama ki sai tafiya ban ɗaki. Murmushi ce ta ce mu je, karkai mun tonan silili. Allah ko. Tare suka tafi gidan da Haidar, a zaune suka tarar da shi. Mace ce ta fara shiga ta zauna, shi dai Haidar na tsaye. Mace ce ta kalle shi ta ce ƙara so mana. Ƙarasawa ya zauna. Mai ta ce yaya Haidar dama Haidar ne ya ce ki dinga bambantawa, ki ce da Haidar don mu gane da wa kike yi a ciki, ko kuma ki ce min honi. Hararar shi ce sai ya dariya. Da Haidar ne ya kalle su. Mata ta ce dama da ta zan faɗa maka ne. Haidar ne ya katse ta ce dama ba komai ba ne illa tana son ce maka ta dawo tunaninta, memorin ta ya dawo, yanzu normal take. Haidar ne ya kalle ta sai sun kuyar da kai. Murmushi da Haidar ya ce alhamdulillah, na taya ku murna. Da farko dai zan fara baki haƙuri bisa laifin da na aikata miki na ɓoye miki. Ke ba yar uwata bace, saboda son zuciya da ƙaunar ki. Hakan ne yasa na ɓoye miki. Haidar ne ya ce darta, me yasa baka nemi yan uwanta ba ne? Ajiyar zuciya ya sauke ya ce ni ba a Lagos na same ta ba, Adamawa ne, lokacin na je wani aiki an kira ni. A ranar ina koma gida cikin dare sosai na bige wani tsoho. Hankalina ne ya tashi, da na kai shi asibiti sai na tambaye shi yan uwan shi. Cikin ikon Allah da yake bai ji ciwo sosai ba, shi ya kai na har gidan. Domin ya nace a kai shi gida ya baro mara lafiya. Muna zuwa na tarar da Zara kwance ko motsi ba ta yi. Nan na nema alfarmar ya bari in kai ta asibiti. Baba bai ɓoye min komai ba, ya faɗa min cewa tsintarta ya bakin rafi da ya je kama kifi.
Bai san yan uwanta ba, kuma yanzu watan su 3. Nan na roƙe shi domin na gano matsalar ta. Domin buguwar da ta yi ne a kanta shine na riƙe ta. Shine na riƙe shi da ya bari in fitar da ita, na roƙe shi da ya bari in fitar da ita waje. Ya ƙwace ya bani ita halak malak. Tare muka kai ta asibiti. Bayan kwana 3 na tafi da Zara Canada.